Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma za a iya kallon mu kamar yadda aka sani ta wayan hannu ma. Kuma muna ƙara miƙa godiyanmu ga Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Ƙaya. To kamar yadda muka yi ma masu kallon mu alkawari cewa idan mun dawo a wannan gaba ɗin za mu je ga malam domin ya yi bayani dangane da shi abin da wannan hadisi ya ƙunsa. To insha Allahu za mu je ga malam ɗin insha Allahu domin ji daga gare shi dangane da shi abin da wannan hadisi ya ka ƙunsa. Gafata malam, gare ku na.
Allah ya ajib.
Gafata malam. Alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaika ya Abu Zahra. Sallallahu alaika ya Rasulullah.
Ha Rasulullah.
Ba manzon Allah ya tabbatar da hujja kan kowa.
Magana ta ƙare.
Walillahi alhujjatul baligh.
Baliga.
Kullum ina fada yan waye na almajirai da su malumma a ta karanta zantuttukan ma'aiki da tadabburi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kaga wannan zance da ma'aiki ya yi, don ina ga wannan abin nan zancen bai kamata in wuce haka ba.
Salam. Jayid.
In jawo hankulan al'umma
Gaskiya ne.
su san ina ma'aiki ya ajiye mu. Wani wargi da suke ciki da wani zantuttuka da ake yi aka riƙa wayansu ya zama na an sa al'umma annabi cikin mai ɗimuwa.
Gaskiya ne. Ɗimuwa.
A ji tsoron Allah a bari.
Gaskiya ne. Gaskiya. Wato abin an yi shi ne da gangan, ba wai bisa ga abin nan.
Kan na'am, wayansu mu ce ba su sani ba. Shi abin da aka aka dora shi akai aka haskaka mai shi yana ga wannan shi ne.
Ɗora shi a kai. Allah.
Wannan hadisi ina ji kowa ya san shi, amma zan kawo shi a cikin Albudur Safira fi Ahwalil Akhira.
Na. Jayyid. Jayyid.
Na ji yan sun haska wannan littafi.
Na.
Albudur Safira fi Ahwalil Akhira. Ta'lif Imam Jalaluddin bin Abdurrahman, Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar Suyuti.
Na.
Wannan bugu na Darul Kutub Ilmiya. Annabi mai ce muna? Karshen zancen da ya yi ga ka'in da nayin sahabbai ana cikin mai daki.
Sosai kam.
Bayan ya ce muna ya bar muna Qur'ani da halayensa, sai cire hannun Ali sama.
Salamullahi.
Ya ce hadha aliyun ma'al qur'ani wal qur'ani ma'ali la yaftariqani hatta yarida alayya al.
Ma Ali. Hatta yarida alayya.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Yani kowa zai zo ya iska Ali da Qur'ani akan me? Haudin nan na Alkawthar.
Wannan tafkin na.
Annabi kuma ya ce zan tambaye su fa abin da na bari ya aka yi da su. Akan haka
Wato wannan wasiccin da na yi, me aka yi da wasiccin?
me aka yi? Ali da mai Qur'ani suna saye wurin.
Subhanallah.
Idan aka zo Ali ya ce annabi ga wanga abin da ya min, ka gaya min me shi ya cire kai ya duba annabi?
Ko kaɗan.
To nan a cikin Budurar Safira, wannan bugu na Darul Kutub Ilmiya, shafi na 248, da yake zance kan haud.
Na.
Kowane bugu kake da shi ka je inda yake zance kan haud.
Jayyid.
Yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa yaridu alayya qaumun mimman kana ma'i.
Alaihi wa wasallam. Subhanallah. Sun rayu da manzo.
Fa iza rafa'u ilayya ru'usahum ukhtilu duni fa aqulu ya rabbi ashabi ashabi fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka.
Sun yi abin da su yi.
Ali da Qur'ani suna wurin da alayen ma'aiki.
Suna tsaye na'am.
Wayansu kuma annabi ya ce wanda suka kasance tare da ni su ma za shigo da su, za su shigo, za su cire kansu su ganni Abu Zahara,
Sun rayu da ni. Salamullahi alaikum. Ba magana.
ga abokinmu da muka kasance tare da shi yau shi ke da haudin nan na Alkausara, ai ka san mu ma mun sha, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. A sosai kam. Insha Allah.
Annabi ya ce me sha a sare su, a sa shamaki tsakanina da su.
Yana hango su.
A shi annabi ce Allah sahabbai na wayan muni da su ne tare muke.
Me ya faru?
Shi ya ce ma annabi baka sa abin da suka aikata bayan ka ba.
Ba magana, abu ya yi muni.
Me yasa?
Me suka yi bayan Annabi?
Wasu nan da yi.
Wasilcin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ji ba.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Kullum muna fada, wallahi zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaman Kur'ani ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ba kai ka doki Kur'ani kamar yadda Yazidi ke doka da ake kiran sallah
Subhanallah.
yana shan giya. Sai aka ce kaza, kamar yadda suke faɗi, ya amiral muminin, gashi fa ana kiran sallah. Sai ce da'il masajida wal Ubada taskunuha waqif ala dakkati al-khamr wasqina ma qala rabbuka wailul lil ladhina sharibu walakin qala wailul lil musallina.
Ajib. Subhanallah. Subhanallah. Musallin ka subhanallah. Subhanallah.
Ya manta me? Alladhina hum an salatihim sahun.
Sahun.
Haka ma zancen ma'aiki yake. Idan ka hada wannan zattutukan da yake da wannan zancen,
Wato shi sallah dama ba ruwan shi ba, ba ita ce a gabansa ba.
ba kai. Ai su ba masu su ba su cikin wannan sha'ani.
Subhanallah. Subhanallah.
Kawai suka ga mutane ne suke yi, amma ana dake wannan wani zance daban ne. To shi fasikancin shi ya kai hatta ma cikin mutane bai yi, ya kai ya sha ya bugu kawai.
Ba ruwansa.
Za ka fahimci maganan me ma'aiki ya tabbatar da hujja me kan kowa, magana ta kare.
Gaskiya ne, magana ta ƙare sosai.
Idan Ali zai zo min shi da Kur'ani akan haudin nan na tafkin nan na Alkawsara, to wanne ta ba Ali fa?
Gaskiya ne. Ba magana.
Ba magana. Sallallahu alaika ya sayyidi ya maula ya Rasulallah. Wannan hadisi idan za mu yi zance, ina fatan lokaci ya samu hamuna, saboda wannan yanda muka shirya wannan bahasi da za mu yi kan wannan hadisi.
Na'am.
Hatta wannan ma takaitaccen abin da muka shirya, ban san lokacin da zai ɗauke mu gama wannan bahasin ba, amma ina fatan mu takaita kamar yadda yau zan yi insha Allah.
Jayyid. Na'am.
Da farko bahasin da za mu yi kan babi na farko da muka masa take
Na'am. Na'am.
akan hadisi Sakalain, abin da ma'aiki ya fada,
Na'am. Na'am.
yani Kur'anin Allah da alayensa.
Na'am.
A cikin wannan za mu yi bahasi guda shida.
Jayyid.
Da farko za mu yi bahasi a kan me abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata a kan me sha'ani abin da ya danganci littafin Allah da alayensa.
Na'am. Jayyid.
Sa'annan bahasi na biyu, siffofi da yake Kur'ani da alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi tarayya a ciki.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Yani Kur'ani yana da wayan siffofi.
Jayyid.
Shin wannan siffofin alayen ma'aiki kuma me suna da wannan siffofin ko ba su da shi?
Jayyid.
To nan kaga bahasinmu ya fito wadihan al-imama fil Qur'an.
Gaskiya ne. Sosai, sosai kam.
Saboda wannan kaban kenan da muke tawafi.
Lallai kam.
Bahasi na uku shine menene wajibi akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya danganci mai littafin Allah da alayen ma'aiki.
Jayyid.
Wani nauyi ke kan mai al'umma? Sa'an nan bahasi na huɗu, idan mutane suka bi mai alayen Annabi da Kur'ani, menene natija da za su samu?
Na'am.
Idan kuma suka ki jin wannan wasilci, me zai wakana?
Jayyid.
Bahasi na biyar shine mai tambayan mutane da za a yi akan mai Kur'ani ne da alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan bahasi na shida, Kur'ani da alayen Annabi da kiyama.
Na'am.
Saboda akwai magana wurin.
Sosai kam.
Yani idan aka zo kiyama akwai zance mai kan wannan abu guda biyu, littafin Allah da mai alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai kam. Alaihi wasallam.
Wannan ababi na farko, wannan bahasi guda shida za mu yi.
Jayyid.
To ina fatan kowane sati mu gama bahasi ɗaya bi mashi'atillahi subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya. Insha Allah. Insha Allah.
To kaga wannan bahasin zai doke mu sati 6 kenan. Wannan babi na farko kafin mu zo babi na biyu.
Sosai kam. Na'am. Na biyu.
Sabili da bayan haka mun zo mu yi zance kan zancen da annabi ya yi kan Kur'ani kawai.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya zo cikin wani ruwaya, tarikun fikum thaqalain, shi zancen mai Kur'ani.
Thaqalain.
Da kuma zancen da ya yi kan Ahlul Bait kawai, zalla kawai kan Ahlul Bait.
Zalla kawai.
Sa'an nan da zancen da ya yi kan Ali kawai. Aliyun ma al-Qur'an wal Qur'anu ma Ali.
Qur'an ma Ali.
Wannan babi kenan guda huɗu.
Guda huɗu.
A cikin kowane babi akwai bahasi da za mu yi.
Gaskiya.
To kaga wannan kawai idan zai ɗauki lokaci.
Lallai zai ɗau dogon lokaci. Sosai kam.
Shi za muna fatan insha Allah mu takaita kamar yadda yau za mu yi ƙoƙari a cikin wannan bahasi na farko da za mu yi zance kan sigogi na hadisi sakalai.
Na'am. Na'am.
Ina ji wurin siga daidai guda bakwai yau in lokaci ya sama hamuna mu gama wannan sigogin insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Jayyid.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai inda yake ce muna inni taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadillu.
Alaihi wa sallam. Wannan sigan kenan.
Wannan siga kenan.
Jayyid.
Taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadillu.
Ma in akhastu lan tadillu.
Na bari me a sakankaninku a cikinku abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba.
Abinda. Ba za a ɓata. Gaskiya.
Masu yi ma annabi tawili, annabi bai ce a so su ba, ku yi riko da su.
Gaskiya ne.
Yani kamar yadda za ku yi riko da Qur'ani, ku yi riko da alayen annabi. Wannan abin da ake fahimta kenan.
Lallai kam.
Amma da yake al'umma an gina su kan wani tunani, dole ne a yi wannan tawili.
Cewa a so su ne ba a bi su ba.
Ba a bi su ba, kamar yadda Sindi ya yi magana. Ya zo magana zan ɗaya ne annabi ya yi.
Gaskiya.
Ku yi riko da littafin Allah da alayena.
Da ahalin gidana.
Sai suka fasa magana.
Subhanallah. Su ba littafi cewa an yi riko da
Littafin Allah dai a yi riko da shi, a ji abin da a yi aiki da littafin, amma alayen annabi a so su.
alaye kuma a so su. A so su ne. Aji. Subhanallah.
Me yasa suka yi wannan tawili? Dole ne su yi wannan tawili.
Dole ne gaskiya sosai.
Saboda in ba yi wannan tawili ba magana zai tashi.
Gaskiya.
Inda annabi ya ce a bi su, a yi riko da su kamar yadda za a yi riko da littafi, to nan magana zai tashi.
Riko da Alƙur'ani, na'am.
To kaza da kaza kaza da ya faru fa.
Gaskiya ne.
To wannan abin da ya wakana dole a yi tawilin mazancen ma'aiki.
Dole ne gaskiya ne sosai kam.
In ba ka ba ba zai yi ba.
Saboda an samu wanda ba su yi riƙon ba kuma ana so ya zama an kare su dai sai ya zama gaskiya ne.
Ahsant. Dole a yi wannan tawili. Wannan siga yani taraktu fikum ma in akhadtum bihi, wannan sunan Tirmizi.
Jayyid.
Wannan hakama ala ahadithi wa athari wa allaqa alayhi allama al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani.
Bani.
Wannan bugun maktabatul ma'arif lin nashr wa tawzi' Riyadh. A shafi na 855.
Jayyid.
Albani ya ce sahihun. Wannan hadisi mai ingantaccen hadisi ne.
Ba wani abin nan a kansa. Ingantacce ne.
Inda yake cewa qala Jabir bin Abdullah yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fi hajjati yawma Arafa wa huwa ala naqatihi alqaswa yakhutubu فسمعته يقول يا أيها الناس إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abadan.
Ya ku mutane, hakika ni na bari. Annabi ya yi amfani da mai wannan ya riga ya yi wannan ne taraktu fikum.
Sosai kam. Na riga na bari sosai kam.
Annabi yana gani ya wuce.
Sosai kam.
Abinda kuka yi riko da shi ba za ku bata ba. Kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Ahla baiti.
Littafin Allah bihin nan, littafin Allah da mai amma sai suka zo suka fasa zancen ma'aiki.
Gaskiya ne. Da iyalan gidana.
Abi littafin Allah amma alaye mai ma'aiki mai su dai a so su.
Ake kawai.
A so su ne ya kai aka kashe sun ma.
Subhanallah.
Ita ma soyayya ne, ko da mujarradin soyayya ne kaga.
Ai ba za a kashe su ba.
Ita ba an samu matsala soyayya.
An samu matsala.
Gaskiya ne.
Ai soyayya ne ba mai ba za a la'ance su mai akan mimbari ba.
Gaskiya ne sosai kan mutumin da kake son shi ka la'ance sa.
To ina wannan zancen ma'aiki? Shin wannan suka sine ma Imamu Ali ba su je wannan zancen ba ne?
Lallai.
Shin wannan suka kashe Imamu Hussein ba su ci wannan zancen ba ne? Shin wanne bar aka sama Imamu Hassan guba bai ji wannan zancen ba ne? Shin wannan su me suka kora alayen Annabi kasancewansu mai bayi
Subhanallah. Subhanallah.
ba su ji wannan zancen ba ne? Idan al'umma ba su yi aiki da zancen ma'aiki ba, me zai faru?
Gaskiya ne. Dole a samu kai a wannan halin.
In dai ba ku bi littafin Allah da alayen Annabi, to za ku bata.
Za a ɓata tabbas. Mafhumin maganan kenan.
Taba'an, in dai ba bin ga za ku bi ba, ku yi shirin bata.
Gaskiya.
Ba wani tawilin da mutum za ka yi. Lan tadillu, Annabi ya ce.
Gaskiya ne. Idan ba abu ba ko to shikenan an ɓata ma kawai.
Wannan masdari na farko kenan.
Jayyid.
Yani kowane siga daga wannan sigogin akwai masdarai da yawa, amma me za mu tattakaita mu kawo biyu, uku, wani mala Allah da ya masdari da za mu kawo.
Za a taƙaita. Jayyid. Na'am.
Bayan haka Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad Ahmad bin Hanbal,
Bin Hanbal, na'am.
wannan bugun Risala Al'alamiya, tahqiq Shu'aib al-Arnaut, juz'i na 18,
Na'am.
a shafi na 114 yake cewa na Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu ba'di الثقلين وأحدهما أكبر من الآخر كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض وعترتي أهل بيتي ألا وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahla baiti. Suna tare.
Tare suke.
Duk inda ka ga Qur'ani za ka ga Ahlul Baiti.
Sosai.
Inda ka ga Ahlul Baiti za ka ga Qur'ani.
Za ka ga Ƙur'ani.
Gaskiya.
Annabi ya ce wa ni haƙiƙa na bar me a sakankaninku abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, nauyawa guda biyu, ɗayansu ya fi ɗaya girma.
Guda biyu.
Littafin Allah igiya ne da Allah ya shimfida daga sama mai zuwa kasa.
Daga sama zuwa ƙasa. Zuwa ƙasa.
Duk wanne ya riko da shi, wato zai mai zai kama, zai sadu da Allah subhanahu wa ta'ala lamun lafiya.
Gaskiya ne. Ya kama tsani.
Na da biyu na me? Wa itrati ahla bait.
Iyalan gida.
Yani mutum ka sani saduwa da Allah, ka sadu da Allah lamun lafiya, kana bukatan me?
Gaskiya. Dole sai ta wannan hanya.
Fuffuke guda biyu, da su za ka yi sama.
Gaskiya ne, dole ne.
In kai Kur'ani Kur'ani ka faru ba ka yi ka tashi, saboda sun su bai tashi da me ɓangare dai ne.
Zai zama ɓangare ɗaya ne.
Kai Ahlul Bait Ahlul Bait kawai shi ma ba za ka yi ka tashi ba.
Gaskiya ne. Shikenan. Dole sai an haɗa biyun.
Sai hada biyu, sai hada biyu.
Gaskiya.
Wannan siga na farko kenan, me taraktu fikum.
Fikum, na'am.
Siga na biyu da yake cewa wannan ya ce taraktu fikum ma in akhastum bihi.
Na'am.
Akwai kuma taraktu fikum ma in tamassaktum bihi.
Lallai kam.
Wannan duka Annabi ya yi wannan zancen.
Na'am.
Idan baka gane wan ba, ka gane wancan.
Sosai kam.
Wannan idan muka koma cikin Fada'il Sahaba na Ahmad bin Hanbal, juz'i na farko, kitab Fada'il Sahaba, kitab Fada'il Sahaba Imam Abi Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal.
Na'am. Sahaba, na'am.
Wannan tahqiq Wasiyullah bin Muhammad Abbas. Wannan bugu Jami'at Ummul Qura.
Jai.
Eh, aka yi wannan bugu.
Na'am.
A shafi na 172 yake cewa na Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitab Allah wa ahla baiti.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ajib.
Yani na mamaki wayannan mutane, abin na da ban mamaki ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ajib gaskiya.
Akwai mamaki.
Gaskiya.
Annabi ya yi magana magana wadi'a na haka.
Allah. A ce mutum ƙila bai fahimce ta ba tare da cewa
Eh, har wayo kuma suna kan wannan. Yawan na karanta cikin Musnad Ahmad bin Hanbal cikin tahqiq ashab, wallahi na yi mamaki yadda malamin ga yake fama ya nuna kawai dai Qur'ani mai za a yi riko da, amma Ahlul Bait kawai a so su.
Wato kamar yadda ku yi bayani, za mu ce kamar dai an ƙaddamar da san rai ne a gaba, shi yasa.
Wayansu abin kaddamar da san rai ne.
Gaskiya ne. Amma in ba haka ba lallai manzo ya yi bayani tafsilan sosai.
Yani saboda eh sosai, wayansu su abin da suka ɗauka ne, kuma har wa yau da yawan musulmai suna kai. Dole a bar magana Ahlul Bait kawai, su abin da suka gina kansu kai kenan.
Kawai. Ko ta yaya dai sai.
Ko ta ya ne a bar zancen su? Me yasa
Gaskiya.
dole a bar zancen su? Da ka fara zancen su, to za ka kawo magana kenan. Me za ku yi zance kan me za ku ce ma wasiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda su sun ajiye kansu cewa ba su fahimta kuma ba su son su fahimci.
Gaskiya.
To ku bar mutane ma a yi zance mutane su fahimci.
Shi ne sosai kam.
Da suka san in aka yi zance mutane za su gane, sai sa dole a sare.
Abin da suke tsoro kenan kuma.
Abin da suke tsoro kenan. In ba ka ba, kai ma ka zo kai naka zancen mana.
Gaskiya ne. Kowa a baje, kowa ya zaɓa kawai.
A san kowa ya zaba, amma dole a bar zancen Ahlul Baitin.
Gaskiya ne.
Wannan Musnad Ahmad bin Hanbal kenan.
Na'am.
Afwan, fada'il, kitab fada'il sahaba.
Sahaba, na'am.
Haka yau a cikin masdarin da muka kawo, Kitabul Amali, bismillah, Kitabul Amali وهي المعروفة بالأعمال الخميسية
Na'am. Jayyid.
نا إمام المرشد بالله يحيى بن حسين بن إسماعيل الحسني الشجري الجرجاني.
Jayyid.
Wannan bugun Darul Kutub Ilmiya, shi ma a shafi na 203.
Na'am.
A hadisi na 755
Na'am.
ya kai ne yake cewa an Abi Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wa alihi annahu qala: ya ayyuhan nas, inni qad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu الثقلين وأحدهما أكبر من الآخر.
Na'am.
Annabi ya ce haƙiƙa ya ku mutane, ni fa na bari me a cikinku, a sakankaninku, abin da kuka yi riko da shi ba za ku mai bata ba.
Na bari. Ɓata ba.
Na waya guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya girma, littafin Allah wa itrati ahli baiti.
Guda biyu. Ahlul Bait.
Wannan Kitabul Amali kenan.
Na'am.
Wannan siga na biyu kenan.
Jayyid.
Siga na uku, wannan annabi ya ce taraktu fikum, ya zo mai tarikun fikum.
Tarikum, na'am.
Idan muka koma cikin Kitabul al-Ma'rifa wa Tarikh, Kitabul Ma'rifa wa Tarikh wa Tarikh, ta'rif Abi Yusuf Yaqub bin Sufyan al-Fusnawi aw al-Fusawi afwan.
Na'am. Jayyid.
Wannan bugu na Maktabat Dar bil Madina al-Munawwara, a shafi 536
Na'am.
yake cewa an Zaid bin Arqam qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa sallam.
Shi bai fadan wa alihi wa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan cikin musiban da al'umma suka shiga kenan, abin da annabi ya hana su ba so dai ba ba ya ce ban son wannan salati.
Subhanallah. Sosai kam. Yankakken salati, yankakken salati, na'am.
Har wa yau ana yi.
Subhanallah.
Ka gaya min wannan al'umma me za su ce ma annabi ran tashin kiyama?
Gaskiya.
Annabi ke cewa inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Tarikun hi mai bari ne.
Tarikum.
Inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitab Allah azza wa jal wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd.
Jayyid. Alhamdulillah.
Hal wa yau a cikin Ansabul Ashraf,
Jayyid.
Kitabul Jumal min Ansabul Ashraf, Shafi juzu'i na biyu, shafi na 257.
Na'am.
Yake cewa an Zaid bin Arqam كنا مع النبي صلى الله عليه وآله في حجة الوداع، فلما كنا بغدير خم أمر بدوحات فقممنا، ثم قام فقال: كأني قد دعيت فأجبت.
Na'am.
إن الله مولاي وأنا مولى كل مؤمن، وأنا تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله وعترتي أهل بيتي.
أهل بيتي.
بلا فاصل.
Ahsant.
Zaid bin Arqam ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin nan mai na ban kwana.
Alaihi wa sallam.
Lokacin da muka kasance a Ghadir Khum, sai Annabi mai ya bara aka hada khaimomi.
Na'am. Jayyid.
Khub. Da aka sa khaimomi, sai Annabi ya tashi, sai ya ce kamar ai kirata.
Wani lokaci ya karatu.
Kuma na ansa. To malam, wannan karina ne ba yana ce ma al'umma bayana ku koma wurin wayan nan ba ne.
Gaskiya Sosai kam, sosai kam, haka yake.
Wannan in za a gaya mu wanne ya san Arabiya, ba musulmi ba, ba shi cikin wannan rikicin, ba gina shi kan wannan tunani ba, a ce me kake fahimta?
Ya san abin da ake nufi.
In wani annabi ya yi wannan zance, me za ka fahimci? Ya ce maka ya ce a bi Qur'ani, a yi aiki da Qur'ani, amma layansa a so su.
Ina na'am. To insha Allah, gafarta malam, muna godiya sosai kuma Da fatan masu kallon mu dai kuna tare da mu, kuma malam dai ya kwararo mana bayani dangane da shi sigogi da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana dangane da wannan hadisi.
To, ba lokaci.
To insha Allah, sakamakon ƙarancin lokaci kuma za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma in mun dawo za mu buɗe layi domin amsa kiran ku. Sai mu ce a kasance tare da mu.